Rikicin Gabas Tsakiya na ci gaba da ƙara tsanani a maimakon lafawa. Amurka na bambame wasu wurare a Iran sakamakon ɓaro wasu jiragen yaƙin ta. Iran ta mai da hankali wajen lugudan wuta kan ƙasashen Laraba, musamman UAE da Kuwait. Batun tattauna babu tabbas yayin da rikicin ya bayyana rabo kawuna tsakanin shugabanni a Iran. Hatta kai ga shugaban ƙasar na Iran Masoud Pezeshkian ya aje aikinsa. Amma shin ko menene dalili? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Ana samun rashin jituwa tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, hatta kai ga Trump na kiran Netanyahu da mahaukaci. Kazalika za ku cewa tashin hankali na ƙaruwa a ƙasar Afirka ta Kudu. Najeriya ta gargaɗi 'yan ƙasar da ɗaukar fansa yayin da zanga-zangar adawa da baƙin haure baƙaƙen fata 'yan Afirka ke tsanani a Afirka ta Kudu. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A yayin da duniya ke ci gaba da sanya ido kan rikicin Gabas Tsakiya, sabbin rahotanni daga Iran sun nuna cewa ƙasar na fuskantar matsaloli biyu a lokaci guda. Na farko, takun ƙasa da Amurka, na biyun kuma shine rikici da ake zargin yana ƙara tsananta tsakanin manyan masu iko, ko in ce jagorori na gwamnatin Iran. A kwanakin baya, kafafen yada labarai na gwamnatin Iran sun bayyana cewa Tehran ta dakatar da tattaunawar zaman lafiya da Washington. Wannan dai ya zo ne bayan hare-haren da Isra'ila ta kai ƙasar Lebanon. Amma bayan fage akwai ta babbar tambaya da ke ci gaba da yawo. Wa ke da mulki a zahirance a ƙasar Iran? Don fahimtar hakan, dole ne mu fahimci yadda tsarin mulki ke gudana a Iran. Akwai irin iko da kowa yake gani, wannan ya haɗa da shugaban ƙasa, majalisa, ministoci da kuma zaɓe. Sannan akwai wani tsari na iko da bai cika fitowa fili ba. Wannan ya haɗa da ofishin jagoran addini, wato ofishin jagora Ayatollahi Mujtaba Khamenei, da kuma rundunar IRGC, wato Islamic Revolutionary Guard, hukumar kare juyin juya halin Iran, wacce ake kallo a matsayin ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin iko mafi ƙarfi a ƙasar. Na tsawon shekaru waɗannan ɓangarori biyu sun kasance suna tafiya ne kai da kai a ƙasar ɓangaren shugabanci. Sai dai a watannin baya bayan nan rahotanni sun fara bayyana cewa ana samun saɓani a tsakaninsu. Wasu rahotannin ma sun yi kirarin cewa shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya miƙa takardar murabus zuwa ga jagoran addini na ƙasar. A cewar rahoton, shugaban ya bayyana cewa dalilin yin murabus ɗin shine gwamnatinsa bata da wani cikakken tasiri wajen yanke manyan shawarwari akan Iran. Kuma wasu ƙungiyoyi masu ra'ayin riƙau, ko in ce masu tsatsauran ra'ayi, su suka maimaye muhimman harkokin ƙasa. Hawalau an ce ya bayyana cewa ba zai iya gudanar da aikinsa ba yadda ya kamata a irin wannan yanayi. Sai dai hukumar Iran sun musanta wannan rahoto. Amma duk da haka wannan al'amari ya janyo hankalin al'umma kan wata muhimmiyar tambaya. Shin wake da cikakken iko a ƙasar Iran? Shugaban ƙasar ne ko kuma wasu ƙungiyoyi da ke da cikakken iko da kuma yankin manyan hukunci a ƙasar? A yayin da wannan muhawara ke ci gaba, Iran da Amurka na ƙoƙarin cimma wata yarjejeniya za ta rage tashin hankali a tsakaninsu. Rahotanni sun ce masu tattauna daga ɓangaren biyu sun shirya wata takardar fahimtar juna da ta ƙunshi batutuwa masu mahimmanci. Daga ciki akwai sassauta takunkuman tattalin arziki, sakin wasu kadarori na Iran da aka daskararwa a ƙasashen waje da kuma batun tsaron mashigar Hormuz. Sai dai batun shirin nukiliyar Iran har yanzu shine babban abin da ke kawo tsaiko. Rahotanni sun nuna cewa an shirya a bada kwanaki 60 bayan cimma yarjejeniya ta farko domin ci gaba da tattaunawa kan batun nukiliya, tare da baiwa hukumar da ke kula da harkokin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya IAEA damar sanya ido a al'amarin. Sai dai ba kowa bane a Iran ke goyon bayan wannan yarjejeniya. Wasu 'yan majalisa da masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro sun nuna adawa da duk wata sulhu da Amurka. Sun yi imani da cewa ba za a iya amincewa da duk wani alkawari da Washington za ta yi ba. Duk a lokaci guda, kafafen yada labarai na gwamnatin Iran suna ci gaba da nuna shakku kan tattaunawar. Suna masu bayyana ta a matsayin wacce ba za ta samar da sakamako mai gamsarwa ba. Al'amarin da ya janyo suka daga shi shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian. Rahotanni sun ce shugaban ƙasar ya yi ƙorafi kan cewa irin waɗannan saƙonni da suke aikawa na iya rarraba kawunan al'umma a Iran. A inda ake fama da waɗannan matsaloli na siyasa, tashin hankali na soja na ci gaba da ƙaruwa. A ƙarshen mako, Amurka ta kai wa hare-hare zuwa wasu wurare da take zargin suna da alaƙa da ayyukan soja na Iran. Washington ta ce ta yakan ne domin kare kanta daga Iran bayan baro jiragen yaƙin ta da Iran ta yi tun daga sama, daga ciki har da wani jirgin yaƙi maras matuƙi da ake kira da Q9 drone. Iran kuwa ta ce ita ma ta mai da martani. Rundunar IRGC ta yi kirarin kai hari kan wasu sansanin soja na Amurka da ke yankin. Daga baya kuma ƙasar Kuwait ta bayyana cewa sojojinta sun iya daƙile wasu makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da suka shiga sararin samaniyarta, wanda ake kyautata zaton cewa daga Iran ɗin suke. Duk da cewa ɓangaren biyu suna ci gaba da musayar zarge-zarge, abu guda ne ya bayyana: har yanzu zaman lafiya na da nisa da cimma. Rahotanni sun nuna cewa Donald Trump na sake duba daftarin yarjejeniyar da ake tattauna a kai, inda ake cewa ya nemi ƙarin tsauraran sharuɗa kan shirin nukiliyar Iran Da kuma tabbatar da tsaro akan mashigar Hormuz. A gefe guda kuma, Tehran ta ce babu tattauna muhimmiya ko in ce sahihiya da ke gudana a halin yanzu kan batun nukiliyan su. Hukumar Iran sun zargi Amurka da karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, kuma sun ce suna da haƙƙin kare kansu. A saboda haka, a yayin da Gabas Tsakiya ke ci gaba da kasancewa cikin yanayi mai haɗari, Amurka da Iran ba sa cikin cikakken yaƙi a tsakanin juna. Amma kuma ba za mu ce suna cikin zaman lafiya ba. A maimakon hakan, suna cikin wani yanayi mai rauni da ruɗani, inda hari guda ko kuskure guda zai iya lalata duk wani ƙoƙarin diflomasiya. A yanzu dai makomar tattaunawa ba ta bayyana ba a fili, babu tabbas. Amma abin da zai faru kwanaki masu zuwa ba kawai dangantakar Amurka da Iran zai sauya ba, har ma da makomar tsaron yankin Gabas Tsakiya gabaki ɗaya. Kuma duniya za ta ci gaba da sanya ido. A harkokin siyasar duniya akwai lokutan da ƙawayen ƙasashe ke tafiya akan hanya guda, sannan akwai wasu lokutan kuma da duk da ƙawancen nasu kowa na son bin hanyar sa ta daban. A yanzu haka wata tambaya ce ke ƙara ɗaukar hankali a Gabas Tsakiya. Idan Amurka ta ce tana son ta dakata da wannan yaƙi, Isra'ila kuma ta ce tana son ta ci gaba. A zahiri, waye ke da cikakken iko na yanke hukunci? Sabbin rahotanni sun nuna cewa akwai rashin jituwa tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, a yayin da rikici ke ƙara ruwa a ƙasar Lebanon. Lamarin da ya fara ne bayan shi Netanyahu ya ba da umarnin kai wasu har-hare kan yankunan da ake zargin Hezbollah na da ƙarfi a kudancin birnin Beirut. Isra'ila ta ce ta ɗauki matakin ne saboda Hezbollah ta karya yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma tun a watan Afrilu. Sanar da wannan hari ke da wuya, dubban mutane suka fara ficewa daga gidajensu saboda fargabar sabbin hare-hare. Sai dai wannan mataki bai tsaya a ƙasar Lebanon kaɗai ba. Iran, wacce ke goyon ƙungiyar Hezbollah, ta yi Allah wadai da harin tare da gargaɗin cewa muddin waɗannan hare-hare suka ci gaba, zai lalata duk wani yunkuri na samar da zaman lafiya a yankin. Daga baya kuma kafafen yaɗa labarai na gwamnatin Iran suka bayyana cewa an dakatar da tattaunawar da ake a tsakaninsu da Amurka sakamakon wannan hare-hare. Wannan ya ƙara jefa yankin cikin rashin tabbas. Rahotanni sun ce Donald Trump bai ji daɗin wannan sabon hari ba. An ce bayan harin ya yi wata muhimmiyar tattaunawa da Netanyahu a wayar tarho, inda ya nuna damuwarsa kan yawan fararen hula da ke rasa rayukansu a Lebanon. Wasu rahotanni ma sun kirarin cewa Trump ya nuna fushi sosai, har ma yake kiran Netanyahu da mahaukacin mutum. Ya nuna damuwarsa akan yadda Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare duk da ƙoƙarin da ake na diflomasiya. Sai dai a bayyana jama'a, Trump ya yi ƙoƙarin nuna cewa komai na tafiya cikin lafiya da kwanciyar hankali. Ya bayyana tattaunawar tasa da Netanyahu a matsayin mai amfani kuma mai kyau. Amma saƙon da Netanyahu ya bayar ya bambanta. Prime Minister na Isra'ila ya bayyana cewa matsayar ƙasarsa ba za ta taɓa canjawa ba, kuma sojin Isra'ila za su ci gaba da ayyukansu kamar yadda aka tsara. Kuma abin da suka faru bayan wannan kalamai nashi ya nuna cewa da gaske yake. Ko a jiya sojin Isra'ilan sun ci gaba da lugudan wuta a kudancin Lebanon, yayin da Hezbollah ke ci gaba da harba makamai masu linzami zuwa arewacin Isra'ila. Wannan ya sa fatan samun zaman lafiya cikin gaggawa ke ci gaba da durƙushewa. Amma fa wannan saɓani tsakanin Trump da Netanyahu ya fi batun Lebanon girma. Ya bayyana cewa duk da kasancewarsu ƙawaye, suna neman cin manufofi mabambanta. Trump na son ganin an samu wata yarjejeniya da za ta rage yaƙin cikin gaggawa, wanda a siyasance hakan zai ba shi damar bayyana kansa a matsayin shugaba da ya kawo zaman lafiya bayan watanni na tashin hankali. Tun da daɗewa Trump ya gina siyasar sani akan ra'ayin cewa shi fa mutum ne mai iya ƙulla yarjejeniya da warware rikici salin alin. Amma Netanyahu yana kallon lamarin da wata fuska ta daban. A ganinsa, matsin lambar soji shine hanya mafi dacewa wajen cimma burinsa a tsaron Isra'ila. Haka kuma yana fuskantar matsin lamba daga siyasar cikin gida. A halin yanzu Netanyahu na fuskantar wasu shari'o'i da ke yi wa masu adawa da shi daɗi tare da ƙara musu kima. Bugu da ƙari, gwamnatinsa ta dogara ne da goyon bayan wasu jami'ai masu tsatsauran ra'ayi waɗanda ba sa son a dakatar da yaƙin, a sassauta ko kuma a cimma yarjejeniya da Hezbollah. A gurinsu dakatawa da yaƙi a kamar miƙa wuya ne ko kuma alama na rauni. A saboda haka Netanyahu na ganin cewa ci gaba da matse lamba na soji, ko in ce ci gaba da wannan yaƙi, na iya ƙara masa ƙarfi a siyasance. A taƙaice dai, Trump na son yarjejeniya, Netanyahu na son ƙarin nasarori na soji. Trump yana neman kawo ƙarshen rikici, Netanyahu na ganin har yanzu ba su gama aikin ba. Wannan bambancin ra'ayi ne ke ƙara bayyana a fili a yau. A gefe guda kuma ƙasashen yankin suna ci gaba da sanya ido da kuma damuwa.
Tsawaita wannan rikici na iya shafar farashin mai, kasuwancin duniya da ma tsaron yankin gabaki ɗaya. Duk da cewa Amurka ita ke da iko, makamai, kuɗi da tasiri a duniya, abubuwan da ke faruwa yanzu sun nuna cewa samun ƙarfi ba wai yana nufin samun cikakken iko ba ne. Har yanzu Amurka da Isra'ila ƙawaye ne. Amma abin da ke ƙara bayyana shine ba a kallon ƙarshen wannan rikici ta hanya guda. Kuma a yayin da shugabannin biyu ke jan ragamar siyasar su ta hanyoyi daban-daban, Lebanon, Iran da sauran ƙasashen yankin Gabas Tsakiya suna ci gaba zama a gefen wani rikici da ka iya faɗaɗa a kowane lokaci. Ana ci gaba da samun tashin hankali a ƙasar Afirka ta Kudu a yayin da zanga-zangar adawa da baƙin haure ke yaɗuwa a wasu manyan biranen ƙasar. Masu zanga-zanga suna fitowa kan tituna suna neman gwamnati da ta tsaurara dokokin shige da fice a ƙasar. Sun ce baƙin haure marasa takardun da suka dace suna ƙara matsi lamba kan ayyukan gwamnati kuma suna alaƙa da wasu rashin aikin yi da matsatsalin tsaro. Wannan al'amari da ya fi shafa al'umma Afirka da ke ƙasar, wanda ya ƙara janyo damuwa da ƙasashen Afirka da dama. Wasu ƙasashen sun fara baiwa 'yan ƙasar su shawarar yin taka tsantsan, yayin da Ghana ta wuce gaba ta fara kwaso ɗaruruwan 'yan ƙasarta da ƙasar domin gujewa labarin da zai taɓa zuciya. Rahotanni sun nuna cewa jirgi ya dawo da 'yan Ghana kusan 300 sun sauka a birnin Accra. Kuma ana sa ran wasu jiragen ma za su biyo baya. An yi kiyasin cewa 'yan Ghana 800 ne da ke zaune a ƙasar Afirka ta Kudu suka nema da a dawo da su gida daga cikin kusan mutane 25,000 da ke zaune a Afirka ta Kudu. Hukumomi a ƙasar Afirka ta Kudu sun yi Allah da duk wani hari kan baƙin hauren, amma sun kuma amince da cewa akwai damuwa a cikin al'umma kan batun baƙin haure marasa takardu da kuma matsin tattalin arziki. Wani ɗan ƙasar Ghana mazaunin ƙasar Afirka ta Kudu da al'amarin ya shafa ya bayyana yadda ya rasa kusan komai na rayuwarsa da ya gina na tsawon lokaci, shagonsa na aski da 'yan ƙasar suka shiga suka kwashe masa kayan aiki. Abin da ya sa ya nemi da gwamnatin ƙasar Ghana ta dawo da shi gida domin kare rayuwarsa. A nan Najeriya kuma 'yan sanda sun fita domin yin gargaɗi mai tsauri. Sun buƙaci 'yan Najeriya kada su ɗauki wata doka a hannunsu na kai hari kan ƙasan 'yan Afirka ta Kudu da ke kasuwanci a Najeriya, duk da rahotannin tashin hankalin da ke fitowa daga can ƙasar. Hukumomi a Najeriya sun ce dole ne a kiyaye zaman lafiya kuma kada a mayar da martani da tashin hankali. Wata gana da shugabannin tsaro da na leƙen asiri na Najeriya suka yi ya jaddada wani matsayi inda suka buƙaci kwanciyar hankali da kuma haƙuri. Sun buƙaci gwamnatin Afirka ta Kudu ta ɗauki mataki na gasken gaske, ba wai magana da fatar baki ba kawai, ta ɗauki mataki a gani a ƙasa. Sun ce dole ne a kama duka waɗanda ke jagorantar wannan tashin hankali da kuma kai hari kan baƙin haura. A ce su dole ne a ga martani a fili domin tabbatar da tsaron 'yan ƙasashen waje da ke zaune Afirka ta Kudu. Masu matsaki na Najeriya dai sun jaddada cewa Afirka ta Kudu, kar ta manta, tana da manyan 'yan kasuwa da zuba hannayen jari sosai a Najeriya. Domin haka zaman lafiya na da matuƙar muhimmanci ga ƙasashen biyu. To halin da ake ciki da wata ƙungiya mai suna March on March Afirka ta Kudu na ci gaba da shirya zanga-zanga bayan zanga-zanga. Tana kira da tsaurara dokokin shiga da fice, har ma tana cewa ya kamata bakin haure marasa takardun da suka dace su fice da ƙasar kafin ranar 30 ga watan Yuni. Hukumar Afirka ta Kudu sun yi Allah wadai da tashin hankalin, amma sun ce suna ƙoƙarin daidaita batun tsaro da kuma kare haƙƙin 'yan adam. Masana dai sun ce wannan rikici na da alaƙa da matsalolin tattalin arziki, rashin aikin yi da kuma ƙarancin kayayyaki na more rayuwa, wanda ke ƙara janyo fushi a tsakanin al'ummar Afirka ta Kudu. A baya ma irin wannan tashin hankali ya taɓa haifar da rikici na ƙiyayyar baƙi a Afirka ta Kudu, wanda ya kai ga 'yan Najeriya da wasu 'yan ƙasashen sun fuskanci ramuwar gayya, inda aka riƙa lalata kasuwancinsu da musu kisan gilla. Yanzu aka ƙasashen Afirka na kira ga a kwantar da hankali da abu doka. A Najeriya kuma saƙon da ya fito a fili yake: babu ramuwar gayya, babu tashin hankali, sai zaman lafiya da bin doka. Amma duk da haka damuwa na ci gaba da karuwa kan yadda ake shawo kan wannan al'amari kafin ya fara tsananta a faɗin nahiyar gabaki ɗaya. Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala.
Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sai da data ɗaiɗai, suna da damar zama agent ɗinsu. Da hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai za ka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba, waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.